Abdullahi dan Umar shine Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi, sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matasan sahabbai waɗanda ake ce musu al-Abadila. Ana ce masa Abu Abdurrahman al-Adawi. Yana da dangantaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta can wajen kakansu, wato abin nan kakansu Ka'ab. Sannan babansa Umar ɗan Khattab, kowa ya san wane ne Umar ɗan Khattab. Mahaifiyarsa sunanta Zainab bintu Maz'un, da babansa da mahaifiyarsa dukkansu musulmai ne. Sannan kuma shi ina nufi dukkansu sahabbai kuma masu daraja a cikin sahabban. An haife shi ne, an yi hijira lokacin yana yaro ƙarami, an yi hijira an zo Makka yana shekara 11, an zo Madina yana ɗan shekara 11. Don haka shi da babansa tare suka musulunta, don haka shi a cikin musulunci ya tashi tun kafin ma a zo Madina. To an zo da shi Madina, amma sai ya zama mai ƙwazo ne a wajen wato karatu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaban sa ya haddace Qur'ani, a gaban sa yake karatun hadisai, kuma mai wato ƙwazo ne akan wajen yaƙi. Ya yi ƙoƙari tun da za a je Badar a je da shi yana ƙarami, aka ƙi zuwa da shi. Aka zo yaƙin Uhud, ya nemi ya yi yaƙi yana ɗan shekara 13. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo screening ya kore shi, ya hana shi ya yi, ya koma yana kuka. Da aka zo yaƙin Khandak lokacin ya cika shekara 15, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi dama sai ya fara yaƙi. Tun daga nan kuma ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa rasuwarsa. Sannan kuma shi mutum ne wanda yake da darajoji da yawa. Babban abin da ya fi shahara da shi shine wato kaifin hadda da yawan ilimi da fiƙihun fashin baƙin ilimin addinin musulunci, sannan kuma da tsantseni da kuma yawan ƙoƙarin aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ana maka magana akan sahabbai masu ƙoƙari akan bin sunna sau da ƙafa, don aka ce maka Abdullahi bin Umar sai dai ka koma gida. Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin al-mukthiruna fi riwayatil hadith, waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisai. Ya ruwaito hadisi 2630 ci kaɗansa. Sannan kuma ya kasance wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da yawan ibada, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma dalla da Abdullahi dan Umar, sai dai kawai baya qiyamul laili. Tun da ya ji wannan sai ya fara qiyamul laili, sai ya zama kaɗan yake bacci har zuwa ran da ya bar duniya. Shi in dai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce abu ya riƙe, to ya riƙe kenan. Ibnul Athir yake cewa tsananin abin da aka sani da Abdullahi bin Umar akan bin sunna ya kai ga yadda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda hanyar da ake tafiya sai ƙoƙari ya haddace ta ina Annabi yake takawa. Shi in ya zo tafiya Makka daga Madina sai rinka bin daidai ta inda takon Annabi sallallahu alaihi ya bi, shekara 10 ko 20 ko 30 baya fa bayan rasuwarsa, amma sai ce daidai nan Annabi ya bi, shi ma nan zai bi. Duk yanda kai da shi ya kauce ta nan ba zai kauce ba, ko ya ga wani abu sai dai abun ya kauce masa, saboda nan manzon Allah ya bi. Daga cikin abin zama ya kasance duk bishiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zama, in zai wuce in ya huta ko shi bai gaji ba sai ya zauna ya huta a wurin kawai, tunda Annabi ya huta a nan. Akwai ta bishiya da ya san Annabi sallallahu alaihi yana zama a ƙarƙashinta, kullum ya zo sai ya zauna a ƙarƙashinta kawai, sai rinka sa ma yana biyan kuɗi ana mata bayin ruwa don kar ta bushe, don ya ci gaba da zama, saboda kawai albarkar manzan Allah sallallahu ya zauna a ƙarƙashinta. Sannan kuma tsananin hirsinsa akan bin sunna ya sa kamar yadda Nafi' yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law tarakna hadhal baba lin nisa, ka da za mu bar wannan ƙofa ya zama ƙofar mata mana, sai mata su riƙa bi ta nan, maza su riƙa bi ta can. Sai kiyaye wannan ƙofa. Annabi sallallahu alaihi har ya rasu bai taɓa bin wannan ƙofa ba, duk da cewa ba an zo ana bi fa, shi da Annabi ya ce da ma mun bari musu. Sannan Annabi sallallahu ya rasu sai aka canza wa masallacin fasali, sai zama nan ba ƙofar mata ba ne, amma shi har ya mutu bai sake bin nan ba, tunda Annabi ya ce da mun bar nan wa mata, shikenan ya bari wa mata. Tsananin binsa da sunna ya sa Wata rana ya zo yana karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci. Sai ɗansa Bilal sai ce a za mu hana su. Cap, yanzu kaga mata abin da suke yi kuwa? Ai matan da ba irin na yanzu ba ne. Ya ce kai kai kai, in ce manzan Allah sallama ya ce kai ka ce wai za ku hana? Ya zage shi zagin da ba a taɓa ji yayi irinsa ba. A riwayar Dara Qutni ma cewa yayi ya tsine masa, ya ce kuma wallahi ba zan sake maka magana ba, kuma ba ni ba kai har abada. Kuma wallahi har Abdullahi bin Umar ya mutu bai sake magana da wannan yaron ba. Ya ce manzan Allah ya ce, shi kuma ya ce yana da ta cewa. Ina ga zamaninmu a yanzu. Don haka Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya yi tsawon kwana don sai da ya wuce shekara 80. An san shi da yawan ibada. Yawan ibadansa yasa tun daga ran da ya je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rinka yawan aikin hajji da umra in kuna da hali. Sai ya zama ya yi aikin hajji sau 60 a rayuwarsa, ya yi umra kuma kusan 1000. Kullum yana hanyar Makka ne kawai, umra da aikin hajji. Manzon Allah sai ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al faqra wa dhunub kama yanfi al kiru khabath al hadid. Ku rinka yawaita aikin hajji da umra in kun samu dama, saboda aikin hajji da umra suna yaye talauci, suna kuma wanke zunubai kamar yadda zuga zigi yake wanke dattin ƙarfe. Abdullahi bin Umar ya rasu yana da shekara 84 a yayin da wato ya zama Alhajjaj, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shi ya sanadiyar mutuwarsa, saboda sun yi jayayya akan wani abu. Shi kuma Abdullahi bin Umar baya tsoron kowa, duk yanda Alhajjaj yake da bala'i ɗin nan, to amma ya san ba zai iya sa a kashe shi ba, sai ya haɗa baki ya sa wani daga cikin dogarawansa ya ce ka je ka san hikiman da za ka yi da ka kashe shi ta hikima. Sai ya ɗauki dafi sai ya sa a jikin bakin mashi. Sai Abdullahi bin Umar shi yana da yawan zuwa ya yi ɗawafi, sai ya riƙa bin bayansa, sai ya samu yadda kamar yana riƙe da mashin a hannunsa, sai dan cakka masa a kafa, ya yi rauni ta yadda jini zai fita, wannan dafin ya shiga. Kuma wannan shine sanadiyar rasuwarsa. Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi Ibn Umar da babansa Umar dan Khattab. Waɗannan su ne wanda suka ruwaito waɗannan hadisai guda biyu. Abin da yake ƙunshi a cikin wannan hadisai na fa'idoji, na farko shine mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da ƙoƙari wajen karantar da Alƙur'ani. Ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadaukar da rayuwarsa. Ali ibn Abi Talib ya ce yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuban. Duk inda ka same shi zai koya maka Qur'ani, sai dai in yana da janaba. Kuma ba abin da yake hana shi wannan na harkokinsa na duniya ko harkokin iyalansa baya sa ya daina karantar da Alƙur'ani. Idan ka same shi yana da janaba ne zaka jira, amma in ba wannan ba koyaushe karantar da Alƙur'ani yake. Wannan shine cika saƙon da Allah ya ɗora masa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya riƙe wannan, Allah ya ƙara masa salati da salama. Wannan babban abun koyi ne a wurin malaman Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alheri a cikin mu shine wanda ya koyi Alƙur'ani ya iya kuma yake karantarwa. Kuma wanda ya fi alheri a ciki shine wanda yake karantarwa saboda Allah. Ka karantar a baka mukafa'a ba laifi ba ne, amma wanda yake karantarwa irin yadda Annabi sallallahu alaihi yake yi, walaisa ala qur'anihi muta'akkila, to wannan yafi kowa falala. Ka ware lokacinka ka karantar da Alƙur'ani a Islamiya, ka karantar da Alƙur'ani a ina, amma kuma in kana da wata sana'ar sai zama wannan ba sai an baka albashi ba, ka yi saboda Allah, ka riƙa samun lada kullum, ko a za same ka a gida, ko ka yi a masallaci, ko ka yi a makaranta, kai dai ka karantar da Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fa'ida ta gaba ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karanta Alƙur'ani idan yana da janaba. Wannan ya nuna cewa haramun ne karanta Alƙur'ani idan ana da janaba. Tunda ya ce ba abin da yake hana shi sai wannan, inda ba don laifi ba ne manzon Allah ba zai bari ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa malamai suka ce wato karanta Alƙur'ani a halin da mutum yake da janaba laifi ne. Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta a karanta Alƙur'ani kuma a yi kowace irin ibada in ba sallah ba, in dai ba mutum yana da alhadathul akbar ba.
Da mutum bai da alola, ya yi tsarki bai yi alola ba, kai ko da ma bai yi tsarkin ba, karatun Alƙur'ani zalla, ba wai taɓawa ba, wannan bai haramta ba a gare shi. Ina fata an fahimta, matuƙar ba alhadathul akbar ba ne a tare da mutum. Al-Imam Tirmidhi yake cewa wannan ita ce fahimtar manya-manyan malamai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai. Suka ce ya qara'u rajulul qur'ana ala ghairi wudu, mutum yana iya karanta Alqur'ani ko da bai da alola, amma taba Alqur'ani sai mai alola. Wannan kan mun karanta a baya.